Abin da Sanata Dr. Rabiu Musa Kwankwaso yake yi, target ne na 2031. Shi ya san ba inda zai kai a Kano da Najeriya a 2027. To amma Dogon buri ne.
Dogon buri ne.
Ya ɗauko Inyamuri, ya nuna cewa shi baya son shugaban ƙasa Inyamuri zai wa mataimaki a 2027, saboda idan 2031 ta yi, zai bi waɗannan Inyamuran ya ce, "Na fa yi muku halacci, na bi ɗan uwanku a 2027 muka faɗi zaɓe, kuma ku zo ku rama min ƙwaryar biki." Na biyu kuma, a cikin manya-manyan Inyamuran da suke bin Sanata Peter Obi a waɗannan shekarun nan za a harkar campaign, zai ƙoƙari ya saba da su, zai ƙoƙari ya janye wa Peter Obi su, so da yadda ake ce mai local champion, ba shi da mutane a kudu, sai ya amfani da waɗannan Inyamuran, sai su zama shine fuskar takararsa ta 2031. Abu na biyu, shi kuma mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, tun da dai misali Kwankwaso ya ja Peter Obi, Atiku ya balle can da sauransu, ya yi masa dividing ɗin opposition. A tunaninsa fa shi Sanata da Kwankwaso, shugaban ƙasa zai iya kallon cewa a ai Kwankwaso ya yi mura rana saboda shi ne ya lalata opposition, ya daddatsa su gida-gida har na zo na sake cin zaɓe. To shi ma sai ya ɗaga mai kafa, sai ya taimake shi, sai ya zo ya ci zaɓen 2031. 2031, eh, 2031, eh, 2031 ai ta Allah ce. Allah ne san waye ma zai kai 2031 ɗin, waye ba zai kai ba, waye zai kai da lafiya, waye zai kai ba da lafiya ba, waye zai kai ta da rai, waye zai kai ta a kabari. Saboda haka duk ba a zo wannan gurin ba. Idan ana maganar kishin Najeriya, ci gaban Najeriya, warware matsalar Arewa, tunda dai wannan mun yadda cewa tenuwa ɗin 'yan kudu ce, mu zo mu amfani da su a sanda suke yi, mu roƙi buƙatar Arewa a zo a yi mata, kamar yadda mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya fara tun bayan komawarsa wannan APC. Yanzu gashi nan ana kammala manya-manyan ayyuka. Batun light rail ɗin nan, anytime za a zo a fara shi. Ga wuji-wujin nan sun sa kuɗi sama da naira biliyan 40 za a tallafa wa jihar Kano. Ga empowerment na sama da mutum 400,000 wanda za a zo a bawa dubu ɗari ɗari a tsarin shugaban ƙasa na Renewed Hope Agenda, wanda ba wai na Kano bane, wannan gudunmawa ce da gwamnatin tarayya za a zo a babbawa mutane wannan kuɗaɗen duka ga su nan. Kuma kullun ta Allah, mai girma gwamna in ya je gaban shugaban ƙasa, ba magana yake yi ta wata buƙata, magana yake ta me za a yi wa Kano na aiki. Aiki yake nema Kano, ba wani abu ba, ba bukatarsa ba, shi da wata buƙata. Bukata dai gwamnan Kano ne dai ya riga yayi, kuma in Allah da zai maimaita. Kuma idan ya maimaita, ya tarkata komai nasa ya danka hannun Allah, duk hukuncin da Allah ya yi masa zai karɓa, domin mutum ne mai karɓar kaddara. Kuma na tabbatar Allah ba zai wulaƙanta Injiniya Abba Kabir Yusuf ba.